Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Masha Allah, malam, barka da ya kasuwa.
Alhamdulillah, sai godiya.
To masha Allah, mu masu ɗaukar rahoto ne daga tashar Wata Alƙarya TV, muna ɗan zagawa a mu ji ta bakin al'umma, musamman masu ƙananun sana'o'i irin ka. A mu ji ra'ayinsu akan wannan canjin kuɗi da gwamnatin tarayya ta shirya wa 'yan ƙasa, musamman 'yan mazauna Najeriya. Da farko muna so mu ji sunanka.
To alhamdulillah, masha Allah, ni dai na farko suna na Yunus Abdullahi.
To masha Allah, Malam Yunusa, a Federal Government ta shirya canja kuɗi daga kan naira 100, 200, 1000, 500, kuma gashi a shirin da ta yi ƙarshen wannan wata na ɗaya shekara ta 2023 ta shirya daina karɓar tsofaffin kuɗi. Shin wani ƙalubale kake fuskanta ko kuma wata nasara ka hangowa wannan canjin kuɗin da ake a Najeriya?
To mu dai a cikin wannan ba wani abu bane ba, alhamdulillah. Za mu iya cewa wannan abu na lokaci ne, kuma haka Allah ya kadarta mana. Sai mu ce yadda muka ga bujurewarsa lafiya, to Allah ya sa mu ga wanyewarsa lafiya.
Amin.
Wannan abu shi komai yana da lokaci, kuma ita harka ta rayuwa tana tafe da ƙalubale kowane iri. In ka ga wannan ya wuce, za ka ga wannan ya zo, ko ya kai shi ko kuma bai kai shi ba.
To masha
Saboda haka mu magabata ne masu bi, masu kuma biyayya, alhamdulillah. Duk abin da ya fi dai alheri, muna addu'a Allah ya fitar mu lafiya, kuma Allah ya sa mu wanye lafiya.
To masha Allah.
Allah ya ba mu sa'a.
To masha Allah. Ga shi dai mukan ji masu ƙananan sana'o'i suna ba da sanarwa cewa sun daina ansa kuɗi daga lokaci kaza zuwa lokaci kaza. Shin kana ɗaya daga cikin wannan masu sana'a da suke ganin cewa sun daina ansa wannan tsohon kuɗi saboda kar su samu matsala da abin da suka ansa?
Irin wannan ba ai yana da wani mataki na daban, saboda abin da ya sa wani zai iya kafa hujjarsa cewa zai karɓi kuɗi, wani kuma ba zai karɓa ba. Wani yana da gurin da zai je siyo kaya, za su ce sun sa lokaci ba za su ansa ba, ko ba haka ba? To saboda haka kai kuma idan ka anshi wannan kuɗi naka, za ka kai shi wannan waje inda ka saba sayan kaya, to sun ce ba za su karɓa, kaga dole kai ma ka sa burkin cewar ba za ka anshi wannan al'amari ba.
Gaskiya ne. To a ƙarshe wata shawara za ka iya ba wa 'yan ƙasa da kuma ita kanta Federal Government?
Mu yara da za mu ba 'yan ƙasa, alhamdulillah, ƙwaya ɗaya ce. Kawai a ci gaba da addu'a. Mu kamar yana muka saba, mu musulmi muke ta addu'a akan duk wani abu da in ya taso mana. In muka ga farkonsa haka muke so kuma mu ga ƙarshensa lafiya.
To masha Allah.
Wannan abu duk ba zai wuce jarrabawa ba ce. Allah kuma ya ba mu sa'a, ya ba mu ikon cin jarrabawa.
Amin amin, Malam Inusa. Wannan tasha ta Wata Alƙarya tana ma godiya kuma tana ma fatan alkhairi.
To madalla.
Kuma muna addu'a Allah ya sa wannan kuka naka ya je wa kunnuwan mahukunta abin, kuma muna fatan Ubangiji Subhanahu ta'ala ya sa an canza wannan kuɗi a sa'a kuma a samu nasara, ya zama cewa kowa ya samu ya shigar da kuɗaɗensa.
Amin ya rabi, ni ma kuma Allah ya daɗa ɗaga wannan darajar tasha.
Amin amin, muna godiya, Allah
Allah ya ba mu sa'a. Madalla.